السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gabar maganar mu a yau ita ce yadda musulunci ya girmama ya mace. Babu shakka Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ya sanya shi namiji da mace, kuma ya karrama wannan halitta da yayi. Allah ta'ala ya ce: wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ubangiji ta'ala yake cewa lalle hakika mun karrama bil adama, sannan muka ɗauke shi a tudu, muka ɗauke shi a kan ruwa, sannan muka azurta su daga daɗaɗɗen abubuwa masu yawa, sannan muka fifita su akan halittu masu dama. Ubangiji ya fifita ɗan adam, mace ne ko namiji. Shi yasa da Allah ta'ala ya saukar da dokokinsa, dokoki ne waɗanda ba a ware su domin maza kaɗai ba. Allah ta'ala ya sanya dokokinsa sun shafi mace da namiji. Kowane ɗaya daga cikinsu ya yi aiki na ƙwarai, Allah ta'ala zai sakanta masa gwargwadon aikinsa ba tare da duba jinsinsa ko launinsa ba. Allah ta'ala yake cewa walaƙad, kuma Allah ta'ala yake cewa a cikin littafinsa: fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Ubangiji ta'ala ya ce sai muka ansa musu, ko ubangijin sai ansa musu cewa ba zai tozarta aikin mai aiki daga cikinsu ba, sawa'un namiji ne ko kuma mace ce. Allah ta'ala ya sanya sakamako gwargwadon aiki, babu duba zuwa ga jinsi ko kuma launi. Kafin zuwan musulunci, mace bata kasance wani abu mai daraja ba a cikin al'ummomi da suka gabata. Ta kasance a cikin al'ummar Rumawa da al'ummar Yunan da kuma jahiliyar Larabawa, mace wani abu ne wanda ba shi da daraja, ba shi da mutunci. Ta kasance wani abu ne da za a iya sayan shi kamar abin da za a saye shi a kasuwa, sanda aka gama buƙatar sa a je a sayar. Ta kasance wani abu ne da za a iya kyauta da shi, sannan kuma za a iya gadarsa. Mace ta kasance ba a ba ta gado, sai dai ita a ci gadonta. Ba ta da wani matsayi a cikin al'umma, ana kyamata. Allah ta'ala ya gaya mana yadda jahiliyar Larabawa suka karɓi kyamar mace. Ubangiji ta'ala yake cewa: idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih aw yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji ya ce idan aka yi wa ɗayansu bushara da cewa an masa haihuwa, abin da kuma aka haifa mace ce, zalla wajhuhu muswaddan, sai ya yi ni cikin bakin ciki, fuskarsa ta yi baki kirin, wa huwa kadhim, yana makare da bakin ciki, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, yana ɓoye wa mutane saboda munin abin da aka yi masa bushara da shi na cewa matarsa ta haifi ya mace. Ayumsiku ala hunin, yana sassaƙawa a cikin zuciyarsa, shin ya riƙe wannan ya mace a bisa wulaƙanci, am ya dusu fi turab, ko kuma ya je ya rami ya rufe ta a ciki, ya kashe ta da ranta. Allah ce ala sa'a ma yahkumun. Wato tir da irin wannan hukunci da suke yi. Ya kasance idan aka haifa musu ya mace, ɗayan su zai iya ɗaukan yan nan ya je ya binne ta da rai. Da Allah ta'ala yake cewa: idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan wacce aka turbiɗe ta a cikin ƙasa aka tambaye ta da wani laifi ne har aka yi mata irin wannan kisa, aka rufe ta da ranta a cikin ƙasa. Allah ya zo ya samu Larabawa suna da wannan ɗabi'a: idan mutum ya mutu ya bar matarsa, to babban ɗansa zai gaje ta. Allah ta'ala ya hana su: ya yi lalzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Bai halatta gare ku ku ainihin gaji mata mace ba ko mata bisa tilas. Wato musulunci da ya zo ya karrama ya mace, ya ba ta martaba, ya ba ta daraja, ta zama uwa ce wacce ake girmamawa, ta zama ya ce wacce take da haƙƙi, ta zama mace ce wacce take da haƙƙi akan mijinta.
Ta zama ‘yar uwa ce wacce ‘yan uwanta ko danginta suke kula da ita. Allah ta'ala ya ɗauki kaso mai tsoka na biyayya da iyaye ya ba wa uwa mace akan namiji. Allah, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama an tambaye shi, wani sahabi ya tambaye shi, cikin mutane waye ya fi cancanta in yi masa biyayya? Annabi ya ce ummuk, babarka. Qala thumma man? Ya ce sannan kuma wa? Qala ummuk, ce babarka dai, mahaifiyarka. Sannan ya sake yin tambaya, wa zan yi wa? Sannan ce ummuk, babarka. Wato sannan kuma da ya sake ta huɗu, annabi ya ce da shi abuk. Wato ya zama na mace tana da haƙƙi biyu a matsayinta na uwa, haƙƙi uku. Wato haƙƙinta na biyayya ya ninka na mahaifi a har sau uku. Wannan duk karramawa ce da Allah ta'ala ya yi wa ya mace. Ya zama na idan ta yi aure, tilas ne mijinta ya ciyar da ita, tilas ne ya tufatar da ita, tilas ne ya ba ta mazauni, tilas ne ya kula da lafiyarta, tilas ne ya kula da ainihin iliminta. Ya zama na haƙƙi ne da suka wajaba a kansa dangane da matarsa, wanda duk a da kafin zuwan musulunci wannan babu shi a musulunci, babu shi a cikin ainihin rayuwa ta wasu al'ummomin da suka gabata. Musulunci shi ya wannan, shi ya mace irin wannan martaba, ya ba ta irin wannan matsayi, ya ba ta irin wannan falala. Mace ta kasance wani abu ne wanda ake wato tattalinsa, ake kula da shi. Aka ce ainihin ta yi shiga, ta sa sutura wacce take za ta rufe jikinta, domin ya kasance ko da yaushe tana cikin sutura, tana cikin kamewa, tana cikin ainihin tsafta, ta yadda kowa ya gani abin zai ainihin ja hankalinsa ya fahimci cewa eh, lalle wannan mace mace ce wacce Allah ta'ala ya girmama ta, ba kamar sauran mata ba. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa: قل لأزواجك يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. يا كي وانا النبي كجاوا ما تنكا da ‘ya'yanka mata da sauran matan muminai su ainihin lulluɓe jikinsu, su rufe jikinsu, ce zalika adna an yu'rafna, wannan zai sa a san su, a gane cewa su masu mutunci ne, su masu martaba ne. Wannan duk girmamawa ce da Allah ta'ala ya wa ya mace, wanda a da can kafin zuwa musulunci ba ta da shi. Da kasance mace dole a ba ta ilimi kamar yadda za a ba ɗa namiji, dole a sanar da ita Allah, a sanar da ita wajibin da suke kanta. Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا قوة أن سكي إيماني، قوا أنفسكم، كtsare kawukanku, wa ahlikum, ku tsare ainihin iyalanku daga wata wuta wacce waquduha an-nas wal hijara, wato abin da yake makamashinsa mutane ne da duwar wasu. Alaiha mala'ikatun ghilab, masu tsaranta mala'iku ne masu kaushin hali, shidadun ƙarfafa, la ya'suna Allah ma amarahum, abin da duk Allah ya sa su ba sa saba masa kai, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma duk abin da yake shi za su aikata. Allah ya umarci maza da lalle lalle su kula da ilimin matansu, su kula da sanar da matansu hukunce hukunci da suka shafi rayuwarsu ta addini. Ya kasance a lokacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, mata sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce da shi: ya Rasulullah, ghalaba ƙarfin mu akan ka, faj'al lana yawman na'tika wa nata'allamu minka. Mu ma ya kamata ka ba mu wata rana za mu riƙa zuwa kana karantar da mu kamar yadda ka karantar da maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu wata rana, ya ce su haɗu a gidan ɗaya daga cikinsu, ya riƙa zuwa yana musu karatu, yana ba su ilimi. Shi kaga dole ne mace ita ma a ba ta ilimi, dole ne mace ita ma a karantar da ita, ba abin nan haƙƙi ba ne wanda yake ya shafi namiji shi kaɗai. Za ka ga a zamantakewa ta aure da aka ce wajibi ne akan mace ta yi wa mijinta biyayya, ta daɗaɗa masa rai, ta zama sakan gare shi, to haka nan shi ma aka ce wajibi ne ya kula da haƙƙinta. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf Lirrijali alaihinna daraja. Wato su ma suna da nasu haƙƙin, kamar yadda yake akwai wani haƙƙi a kansu, to su ma kuma suna da nasu haƙƙi. Wannan mataki ne babba da musulunci ya bawa ya mace, amma duk da haka sai ya kasance wato ainihin an zo yanzu ana ƙoƙarin a ce musulunci ya danna ya mace, musulunci ya hana mata sakat, musulunci yana takurawa mata, ya rufe su a gida, ya hana su fita, ya hana su kaza da kaza, za a kwato musu haƙƙinsu. Tare da cewa masu waɗannan maganganu su ne waɗanda suka fi kowa keta alfarmar ya mace a rayuwarsu ta duniya. Su suka mai da ya mace wani abin da ake talla da shi, suka mai da ita wata na'ura ce ta ainihin tallata kayayyakin sayarwarsu na kamfanin nukansu. Ta zama wato ita ce za ta yi tallar taya, ita ce za ta yi tallar baƙin mai, ita ce za a fitar da tsiraicinta a nuna. Ita ce babu wanda zai kula da ita, la mijinta wala ababanta wala wani ɗan uwanta, sai dai ita ce sha wahala. Wanda rayuwar matan suke kan irin wannan turba, yaushe ne za su zo su kalubalanci irin karramawa da girmamawa da Allah ta'ala ya yi wa ya mace? Allah ta'ala ya samu gane. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.